Hatta ISIS da kake ji, ƙungiyar duniya da ake cewa ta ISIS ko, duk sun faɗa. Hillary Clinton ta fito ta faɗa, duk su suka ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyin, su suke funding ɗinsu da kuɗi. Yaƙi na ta'addanci, yaƙi na zalunci irin wanda Turawa da arna suke yi. Ku duba ku ga wani abu dan takaici da muka gani a lokutan zanga-zangar nan, yara fa ƙanana under age su aka saka suka tafi. Duk inda kaga bidiyon 'yan zanga-zanga za ka tsince manyan, amma za ka ga yara ne ƙanana ƙanana. Abin tambaya, ina iyayensu? Kaga wannan yake nuna maka iyaye sun ci amanar Allah, amanar da ya ba su ta kula da 'ya'yansu. Wani abin da zai ƙara maka takaici shine yaran nan suna yo sata, iyayensu su suke aje. Mu gane ya 'yan uwa, abin da muke ta kuka shine shugabanni suna zalunta.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki. Yayin gabatar da karatun Riyadus Salihina, Sheikh Lawan Abubakar Imam masallacin Triumph ya yi tsokaci game da matsalolin ta'addanci waɗanda ake da sunan addini, abin takaici ake jingina shi da addinin Musulunci. Gabanin haka, Malam ya faɗi manufofi guda biyar da suka sa addinin Musulunci ya umarni da yaƙi. Duka manufofi ne na kiyaye haƙƙin ɗan adam da kiyaye jinin ɗan adam. Duka manufofi ne na kawar da 'yan ta'adda daga ban ƙasa waɗanda suke hana 'yan adam 'yancin addini, suke hana ɗan adam zaman lafiya a wannan duniya. Kwata-kwata addinin Musulunci bai hana Kirista ya addinin sa ba, Yahudi ya addinin sa ba, Magoje addinin sa ba. La ikraha fid din. Babu tursasawa a cikin addini. Kawai addinin Musulunci yana yaƙi ne da waɗanda suka hana kafuwar Musulunci a ban ƙasa, suka ɗauki makami suke kashe musulmai, suka hana su sakat. Haka zalika addinin Musulunci ya yi umarni da kawar da 'yan ta'adda, hukunta barayi da sauran maciya amana waɗanda suke janyo ɓanna a ban ƙasa. Domin sanin cewa addinin Musulunci tsaftataccen addini ne, addini ne da ya zo da zaman lafiya da lumana, maƙiya addinin sun yi amfani da wata propaganda ta ƙoƙarin ɓata sunan addinin Musulunci ta hanyar ƙirƙiro wasu ƙungiyoyi waɗanda za su riƙa zub da jinanan mutane ba da haƙƙi ba, domin a cakuɗa mutane al'amarinsu su riƙa ɗauka cewa yaƙin Musulunci shi ma ta'addanci ne babu maraba. Tare da cewa ƙasashen da ke ƙirƙirar irin waɗannan ƙungiyoyi sun shahara wajen rusa birane da kashe mutane. Suwaye suke zubar da jinanan mutane a Gaza? Suwaye suka haddasa yaƙin Siriya, yaƙin Iraki, yaƙin Lebanon da sauran gurare waɗanda fitintunu suka waita? Menene ya faru a Libya? Duka da sa hannun wa hakan ta kasance? Haka zalika malam ya yi tsokaci game da batun zanga-zangar lumana wacce aka aiwata a Najeriya, ta tashi daga sunan lumana ta koma haƙiƙanin ta'addanci. Ba mamaki wasu daga cikin waɗanda suka yi wannan sata su riƙa zaton cewa ganima sa kwasa, tare da cewa sata ce, ɓanna ce mai yawan gaske. Malam ya maganganu masu tsada da ya kamata a ce mun ba da cikakken lokacinmu domin mu saurara. Da san samu ne da mun saurari karatun gaba ɗaya, to amma dai abin da ba zai yiwu a same shi gaba ɗaya ba, ba a barin shi gaba ɗaya. Ga wani yanki nan wanda yake da munasaba sosai da abin da muke magana mun gabatar muku.
Saboda sau da dama kafirai da makiya addini da 'yan kanzaginsu suna nuna Musulunci addinin ta'addanci ne. Dan me Musulunci ya ce a yi jihadi, yaƙi? Duk wancan tarihin da waccan shimfiɗar ba a gaya wa mutane ita. Da Musulunci ya ce a yi jihadi saboda me? Me ya jawo? Me aka yi masa? Ya kamata sai ka yi wancan shimfiɗar. Mutum ne ka zo ka samu ya maru wani yana kuka, ba za ka ce masa kawai azzalimi ba, ya kamata ka ji me dalilin marin. Da kai tambaya sai ka ji ai shi kota ya buga mar, shi kuma sai ya mare shi. Sai kaga ciko ma sai ya biyo gyattai. To da haka ya kamata musulmi mu waye, mu gane, mu tsaya da kafan mu kyam. Addinin mu babu addinin da ya kai shi tsarki a duniya, babu addinin da ya kai mutunta ɗan adam sama da addinin Musulunci, babu addinin da ya kai addinin Musulunci san a zauna lafiya. To amma yau Turawan yamma, saboda su suke da kafafen sadarwa, sai kaga sun sa hatta wasu daga cikin musulmin suna kyamatar kansu da kansu. Za su zo su ƙirƙiri fitina, su ƙirƙiri yaƙi don su sa wa musulmi kyamatar kansu da kansu. Abu ɗan ƙanƙani na kusa-kusa a nan, yaƙin Boko Haram. Turawa suka shirya wannan wasan kwaikwayon. Da duk abubuwan da ake mana a ƙasashenmu na kashe-kashe, na rashin mutunci, na zalunci da ta'addanci.
Amma babban saƙon shine su kai ga kanu su sa wa musulmi na farko wanda yake wajen musulunci ya rinka ganin ai musulunci addinin ta'addanci ne. Ba wai nan a ƙaramar alhaki ƙungiyar Boko Haram ba, hatta ISIS da kake ji, ƙungiyar duniya da ake cewa ta ISIS ko duk sun faɗa, Hillary Clinton ta fito ta faɗa, duk su suka ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyin, su suke funding ɗinsu da kuɗi don su shagaltar da musulmi a wani waje, su sa musu tashin hankali, su ci gaba da sace dukiyar ƙasashensu, irin abin da mu ake mana a Najeriya. A wani wajen don su sa wa musulmi tashin hankali, su mai da su 'yan gudun hijira, kada su bar su kwakwalansu su yi tunani mai kyau don kar su samu ci gaba, don kar su rinka ƙere-ƙere. Idan yau muna ƙera mota, muna ƙera jirgin sama, muna ƙera kaza, to su ne za su siyar. Idan yau ba su fesa mana guba mun shaƙi cuta ba, su kuma suna da kamfaninnikan magani, me za su siyar? Saboda su sun lizumta wa kansu sai sun cutar da wasu za su samu kuɗi. Da haka kada wani musulmi ya rinka tunanin cewa irin waɗannan abubuwan duk da ake yi na wasan kwaikwayon duniya wai musulmi suke yi ba, musulmi suke yi ba. Akan samu wasu daga cikin arna a kai su ƙasashen Larabawa su koyi larabci, ƙila su iya jan ayoyi, su iya jan hadisi, su zo su buga bom kuma su yi kabbara. Idan an samu daman gashi nan a ƙasashen musulmi ba a ban mu mun zauna lafiya ba, ballantana mu ilimi, ba a ban mu mun zauna lafiya ba, ballantana mu sana'a. Ga zaune gari banza nan a cikin mu bila adadin. Gashi nan an siyar mana da ƙwayoyi, yaran mu duk sun zama 'yan ƙwaya. Da haka abu kaɗan na fitina suke nema yanzu nan su fito su taya. Abu kaɗan na fitina suke nema sai su fito su taya. Kaga musulmi ya koma yana satar dukiyar ɗan uwansa yana cewa ganima. Musulmi yake wannan fa, ba wai arne ya zo ya maka wannan ba. To tafiyar tana da tsawo saboda an haƙa masa ramummuka da yawa ya faɗa. To sannan masana tarihi suna cewa idan ka ɗauki yaƙoƙin da annabi a rayuwarsa gaba ɗaya kaf, gaba ɗaya yaƙin da annabi har ya bar duniya, kai har wanda sahabbansa suka yi gaba ɗaya har suka bar duniya, abin da aka kashe a yaƙin bai kai abin da aka kashe a yaƙin duniya na ɗaya ba, bai kai abin da Amerika ta kashe a wasu daga cikin yaƙoƙinta ba, ko a Iraki ko a Afghanistan ba, bai kai abin da Hitler ya kashe ba. Wannan idan mun ɗauka ma cewa manzo Allah duk yaƙin da yake shi yake kashewa, ba wai shi ba a kashe masa ba. To ballantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka kakkashe masa da yawa kafin ya zo yayi me ya rama. Yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanda yafi kowane yaƙi galaba da nasara a cikinsa shine yaƙin Badar. To a yaƙin Badar mutum 70 ya kashe kaf, sai ka ɗauka wasu dubunnan mutane aka kashe. To amma ko bom ɗin da Boko Haram suka buga a Kano mutum nawa suka kashe a rana ɗaya? To amma gaba ɗaya yaƙin Badar mutum 70 aka kashe. An kashe 70 aka kama 70, in an haɗa nawa kenan? 120 kaf a yaƙin. 140, 140. So da haka dai jihadi a musulunci abu ne wanda yake mai matuƙar tasiri kuma mai matuƙar ƙarfi, kuma an shirya shi ne don tsare addini, don tsare musulunci, don tsare ƙima ta musulmi. Ina fata an gane. Wanda kuma ba wai musulunci ba, duk wata daula, duk wata ƙasa, duk wani tsari dole sai yana da sojojin mai kare shi, kare shi. Ballantana musulunci maɗaukakin addini, gawurtaccen addini, dole yana da buƙatar sojoji, yana da buƙatar tsare-tsare. Ƙa'idar shine babu zalunci. Dan an ce jihadi ba kawai ana nufin ka fita da ka kai ta kashe mutane wanda kake so ba. Wannan ba shine jihadin musulunci ba. Jihadin musulunci yana da ka'idoji, yana da dokoki, yana da sharuɗa. Matuƙar ya cika wannan ka'idojin da dokokin, halattaccen yaƙi ne. Amma matuƙar bai cika wannan ka'idojin ba da dokokin, ko musulmi ne suke yin sa, to ba halattaccen yaƙi ba ne ba. Wannan shine abin da ya kamata mu karanta a matsayin mu na musulmi kuma mu sani mu fahimta, dan mu rinka bambance tsakanin yaƙin musulunci da kuma me yaƙi na ta'addanci, yaƙi na zalunci irin wanda Turawa da arna suke yi A duniya shi musulunci ba baragada ba ne ba, ina fata an gane. Shi yasa duk ayar da Allah ya faɗi jihadi a musulunci, bayan ta zaka ga sharaɗi: ku yaƙe su dan kaza dan kaza, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su dan ai maganin fitina. Wannan ku ko ba musulunci ba, akwai wanda zai yana da ikon hana fitina ya ci gaba da barinta tana faruwa? To ita wata fitinar ba za a kashe wutarta ba sai an kakkashe wasu, to sannan za a zauna lafiya. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhiba ghayza qulubihim wa yatuba Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Kaga jihadi ga ka'idoji, ga sharuɗa, ga dalilai, ga sabubba. Fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin fa in intahaw fala udwana illa lil zalimin. Duk inda ka ji ƙare ayar jihadi, ayi jihadi, sai Allah ya faɗi dalili. Ashe kenan ba yaƙin tamore ba ne, ba abu ne na a ci diririn dintsin ba, ba abu ne na ayi da ka ba, ba kawai kana jin haushin wani ba ne sai kai kabbara ka faɗa masa da duka. Wannan ba jihadi ba ne, wannan tamore ne, wannan ta'addanci ne. Ina fata an gane. Lokacin da ake cewa fitina daban, jihadi daban, kada ka ɗauka tsoro ne. Shi rai a wajen mai hankali babu abin da ya kai shi kima da daraja in ka cire addini. Shi yasa duk mai hankali da tunani wanda yake cikin hayyacinsa, ba ƙwaya ya sha ba, to ya san rayuwa ba a bar wasa bace ba. Duk ɗan adam ya san zai mutu, amma mai hankali baya yadda ya mutuwar banza, iyayensa ya yi mutuwar kirki, ya yi mutuwar kyau. Domin haka Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi, ma'ana sai kuna mutanen kirki. Kaga ba tsoro ba ne. Na san zan mutu, ka san zaka mutu, kuma kowa da ajalinsa, kuma kowa ba zai wuce ranarsa ba, amma mahaukacin ina ne ni zan je in mutuwar banza akan titi? In kai haka baka da hankali, baka san kanka ba, baka san kanka ba, ka yi asarar rayuwarka. Yanzu a wannan zanga-zangar da aka yi kwanan nan, ban sani ba ko kun ga bidiyon wani, ya ban tausayi ƙwarai da gaske, sai da na kwalla. An harbe shi yana cikin jini, ana kace la ilaha illallah, wallahi ya kasa, an yi an ya kasa faɗa. Abin takaici a ce ka rayu shekara 30, 35, ka zo mutuwa kai irin wannan mutuwar saboda baka da hankali. Ka tafi ka saci kayan mutane, kalmar shahada da tafi komai sauƙin faɗa ta gagare ka faɗa, da wasa Allah zai hana ka faɗa ta? Wallahi ka taɓo abin da ya fusata Ubangiji a kanka. Yana ni ku riƙe min hannu, zan mutu ba za ku riƙe min hannu ba. Wannan kalmar da ita ya cika. Ban san ko kun gan shi ba, an yi ta yaɗa shi a abin nan. To irin wannan mutuwar samarin mu suke so, da waɗanda suka ci amanar su suka jefa su a cikin bala'i, suke so su tafi su ƙare irin wannan wahalar a banza. Da haka ya kamata mu yi hattara, rayuwa tana da kima, tana da daraja, tana da martaba. Shi yasa Allah ya ce in ka kashe kanka sai yayi maka azaba, saboda ya nuna maka kimar ranka. Kaga dai ran na Allah ne, aro ya baka, amma ka kashe kanka ma Allah ya ce sai na hora ka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku a halaka. Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada.
Da haka jihadi shari'ar musulunci ta zo da shi dan manufofi na zaman lafiya ga kowa da kowa, dan a hana ɗan ta'adda ta'addanci, wanda hana shi ta'addancin shi kansa taimako ne a gare shi. Bala ya ce babun jawazul igharati alal kuffari alladhina balagathum da'watul islam min ghairi taqaddumil i'lam bil igharati. Babun da yake bayani akan halaccin kai hari ga kafirai wanda saƙon musulunci ya isa gare su kuma suka yi turjiya ba tare da sai an sanar da su cewa za a kawo musu harin ba. Wannan dan ka ji shi a musulunci haka yake a ko ina ma. Kai mahaukacin ina ne za ka yi faɗa da mutum kuma za ka gaya mar? Ba laifi in ka ga dama ka gaya masa in ka san ka shirya, amma abokin faɗa ba a gaya masa za a zo. Shi yasa Bahaushe ya ce tashin hankali ba a sa maka rana.
Wannan ita ce ka'ida. To sannan misali, su kafirai idan za a yaƙe su iri-iri ne, kuma shi kansa yaƙin iri-iri ne. Akwai yaƙin kariyar kai, akwai kuma yaƙin tsare kai. Kariyar kai, an faɗo ma, dole ka kare kanka, shine self defense. Tsare kai shine kana da wani makoci kafiri kuma baka yi lamunta da shi ba, ko ɗan ta'adda, ko da yaushe zai iya kawo ma hari. To musulunci ya ce kullum makaminka ya zama a shirye, ka rinka atisaye dan kana tsorata shi, kana daɗa bazama shi dan ka zauna lafiya. Amma matuƙar ka ce a tunda bai faɗo min ba, kuma ka san maki ne kuma a shirye yake zai iya faɗo ma, kawai sai ka kwanta kai bacci, to ka zama wawa. To da ka yaƙi iri biyu ne: akwai jihadul hujum, akwai jihadul difa. Akwai yaƙin kai hari dan tsare kai, akwai yaƙin kariyar kai ga wanda ya faɗo maka, shine difa'i din. To wannan ana maganar hujumi, kai hari, an gane ko? Hadisi mai lamba ta 1129, hadithu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, agara ala banil mustalaqi, ya kai hari ga wasu 'yan kabila wanda ake kiransu da banil Mustaliq. Banul Mustaliq wata ƙaramar ƙabila ce daga Khuza'a, an gane ko? Khuza'a suna daga cikin manya-manyan ƙabilun Larabawa masu dogon tarihi. To kun san ƙabila in ta girma takan haifi 'ya'ya, an gane ko? Ƙaramin misali, Baya Jidda ai shine uban Hausawa ko? Da Daurama, ko ba haka ba? To amma sun haifi 'ya'ya, Hausa bakwai, banza bakwai. Hausa bakwai ana nufin manyan, banza bakwai ana nufin me? Ƙananan. To da ita ƙabila in ta girma takan haifi ƙanana. Asali wane shi ma ɗan ƙabila kaza ne, to shi ma sai haifi 'ya'ya, su ma kuma 'ya'yan sai suke dangantuwa zuwa gare shi a matsayinsa na uban ƙabila, shi kuma yana dangantuwa zuwa ga me? Asalin ƙabilar. To da haka dai su Banil Mustalakhi baɗanun min Khuza'a, ƙaramar ƙabila ce daga Khuza'a, wanda shi al-Mustalakhu ɗin wanda ake wa ita ƙabilar kirari da cewa 'ya'yansa ne. Kamar yadda zaka ga dukkan wani yare ai akwai wani dattijo da ake dangantuwa zuwa gare shi a yaren. Kamar Kano sai a ce Kanawan Dabo, ko jikokin Dabo, Katsina a ce jikokin Dikko, ko misali. To shi wannan Mustalak ɗin suna ne na wani mutum ake danganta ita ƙabila zuwa gare shi, a ce Banul Mustalakhi, 'ya'yan Mustalaku. Mustalak ɗin shine Ibnu Sa'ad ibn Amr ibn Rabi'a ibn Harith Haritha ibn Amr ibn Amir. To da haka wannan kabilar suna daga cikin kabilun da suka yaƙi da Annabi. Manzo Allah ya taɓa kai musu hari. Wahum garuna, lokacin da Annabi ya kai musu hari ba su sani ba, sun rafkana, ba su yi tsammani ba, ba su yi aune ba. Shine ma'anar wahum garuna, jam'u gharin ay ghafiluna, akhadhahum ala ghirra, ana nufin rafkanannu. Garuna jam'i ne na gharin. Gharin a larabci ana nufin gafalalle, ai akhadhahum ala ghirratin, Annabi ya cin musu lokacin suna cikin rafkana, suna cikin shagala, ba su yi tsammanin zai faɗo musu da yaƙi ba, kawai sai ga yaƙin ya faɗo musu. To abin da wannan yake nunawa, kana iya yaƙar maƙiyinka ba tare da ka ce da shi ya shirya ba, ba tare da ka sanar da shi ba. Ya danganta gwargwadon yadda maslaha ta haifar. Wata maslahar tana iya haifar da sai an faɗa wa makiya ku shirya ga munan zuwa rana kaza, wani lokaci kuma ba za a gaya musu ba. Ya danganta da maslaha da yanayi da situation, an gane ko? To sannan wa an'amuhum tusqa alal ma'i, lokacin da Annabi ya kai musu harin, dabbobinsu ma suna gefen rafi suna shan ruwa. Kaga ba shiri kenan. Kamar a ce an faɗo wa mutanen Kano la Allah da yaƙi, duk suna kasuwa, yan singa suna singa, yan kwari suna kwari, yan sabon gari suna sabon gari, yan Ƙofa Wambai suna Ƙofa Wambai, kawai sai a ce ga mahara sun shigo. Ya kaga abinda wannan yake nuna ba zato ba tsammani, domin in an san akwai tashin hankali ba a fita kasuwa. In an san akwai matsala, mutane ba za su je su baza kayansu a kasuwanci ba, sai dai su kulle, a samu masu tsaro, su ma kuma su zo su kintsa. To da haka manzo Allah ya far musu da yaƙi.
Alhalin ba su shirya ba, dabbobinsu ma sun fita kiwo, suna can gefen rafi suna shan ruwa. Faqatala muqatilahum, annabi ya kashe sojojinsu ko waɗanda suka kai isa yaƙi daga cikinsu, shine Muqatil, mutumin da ko dai soja ne yana yaƙi ko kuma a'a ya kai shekarun ya fita yaƙi. Kun san yaƙi a ƙa'ida ta musulunci ba kowa ke fita ba, akwai shekarun da in baka kai ba ba za a baka ka fita yaƙi ba. To amma yau ku duba ku ga wani abu dan takaici da muka gani a lokutan zanga-zangan nan, yara fa ƙanana under age su aka saka suka tafi. Duk inda kaga bidiyon 'yan zanga-zanga za ka tsince manyan, amma za ka ga yara ne ƙanana ƙanana. Abin tambaya, ina iyayensu? Kaga wannan yake nuna maka iyaye sun ci amanar Allah, amanar da ya ba su ta kula da 'ya'yansu. Wani abin da zai ƙara maka takaici shine yaran nan suna yo sata, iyayensu su suke aje musu, kuma duk sun fita ne don su yi me? Su kawo canji. Canji na me to? Shine abin tambaya. Canji na sata kayan mutane? Canji na ta'addanci? Ya kamata mu gane ya ƴan uwa, abinda muke ta kuka shine shugabanni suna zaluntar mu. To kaga wannan ya nuna an yi walƙiya an gane ashe ƙananan azzalumai ne suke faɗa da wa? Da manyan azzalumai. Allah ya yi gaskiya, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Haka muke ɗaukan manyan azzalumai sai mu ɗora akan ƙanana. Ƙananan azzalumai ne suke kuka, manyan suna danne su. To in muna so duk mu canja, sai duk mun yi gaya wa kanmu gaskiya, duk mu daina zalunci. Tun ana igo ba za a yi zanga-zangar nan fa, labari fa duk ya biye gari, kowa ya ji. Yara a unguwanni fa sun auna gidajen da za su shiga da rumfunan da za su shiga tun fa ana igobe. Kar ka ɗauka wai abin gesin ya zo, daman da shiri. Yanzu rumfunan kasuwa na kaza, supermarket na kaza, haka aka rinka ɗauki ba daɗi da su, sai sun shiga ana ba za su shiga ba. Mafi yawancin wanda suka mutu mu dai a nan yankin, yunkurin sai sun fasa rumfunan mutane ne, ko dai sai sun fasa Sahad, ko sun fasa Masama, ko sun shiga Dawanau. A nan fa aka yi gurmurzun. Sahad ɗin nan rumfar gwamna ce, rumfar sanata ce, rumfar ɗan majalisa ce, rumfar shugaban ƙasa ce. Masama rumfar gwamna ce ta majalisa, ta ɗan majalisa, wanda babu kuɗin kama a hannunsa ne, kai ma sai ka je ka cuce shi. Kuɗin da za ka je ka sata a rumfunan mutane fa ba ka da haƙƙi a ciki ko kaɗan. Amma shi gwamna da yake satan naka da naka ne da nasa ya haɗa ya cinye. Yanzu kai kuma ka fita ba naka kwata-kwata, za ka je ka ci na wani. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce haka muke ɗaukan manyan azzalimai mu ɗora akan ƙanana saboda laifinsu duka, laifinsu duka. Wannan shine abin da ba kwa so mu faɗa, kuma sai mun gaya wa kanmu gaskiya. Wallahi in ba mu gyara ba, Allah ba zai gyara ba. Allah bai da ɗa a cikin mu fa, bai da siriki a cikin mu fa. In duka muka mutu bai yi asara komai ba fa. Da haka mu gyara mu ji daɗin rayuwa, kar mu gyara mu yi ta tafiya a banza. Allah baya asara, ku kuke asara da kanku. Ɗazun nan zan fito na ga huɗubar wani malami cikin malamai da ya yi a satin nan, ya ce mutane ya kamata mu yi hankali. Shi dattijo ne, ya ce tun lokacin Shagari, yana yaro lokacin Shagari ana sai da shinkafa ₦15. Ya ce ta dawo ₦25, aka rinka ihu, bala'i ya zo, musiba ta zo. Ya ce tun daga nan ni dai a shekaruna har yau shinkafa gaba take, ba wani mulki da aka yi shinkafa ta yi baya. To yanzu kenan tun kakanninmu da jikokinmu duk azzaluman ne har yau. Ko ku anya dai akwai inda zaluncin yake, da mu da su ɗin ne san makal. Kullum fa ba a canja, gaba ake yi. Ya kawo ya kawo ce har aka zo zamanin Baba Buhari, shugaban ƙasar da ya fi kowa farin jini, wanda ana ganin kamar mai kumfa ya kunu ne, da ya hau gobe za ta canja. Anya matsalar tasu ce su kaɗai ko har da mu? Zai yi mu ne wa Allah daidai ya ta ɗora su su ne mana haka? Wannan ita ce gaskiyar da ba ma so mu gaya wa kanmu, ba ma so mu gaya wa kanmu, amma mu gaya wa kanmu gaskiya.
Mun faɗa matsalar akan mu take, nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Muna ta cewa zamani zamani, wane wane, mu ne matsalar kanmu da kanmu. Kuma yana daga cikin rashin adalci da kuka yi wa masu wa'azi. Sun ce muku ku yi addu'a, kuka ce ba za a yi ba, kuɗi aka ba su. Ku yanzu da kuka dawo kuna addu'a kuma kuɗin aka ba ku? Ko uwar bari ce? Bahaushe yake kowa ya tuba don wuya ba lada. Alam aqul lakum laula tusabbihun, ba mu gaya muku ba? Kuma in za ku yi mana adalci, da kuka zage mu jiya kuka ce an ba mu kuɗi ne don mu hana ku zanga-zanga, yau da kuka dawo kan ra'ayinmu ko fahimtar mu sai ku ce Allah sarki ashe sun gaya mana, amma ba mu ji wani ya yabo ba har yanzu dai. La qaddar Allah, ba a fatan shari, ba a fatan musiba, amma wallahi summa tallahi cikin abin da muka tsoraci faruwarsa wallahi 1% bai faru ba. Ba ku san zurfin ruwan ba ne ba, ba ku san zurfin ruwan ba ne ba, amma wallahi 1% bai faru ba, ba kuma ma fatan ya faru. Allah ya kame hannuwan masharranta daga cikinmu. Allah Maɗaukakin sarki ka kawo mana agajin gaggawa cikin yanayin da muke ciki. Shugabanni sai sun yi abin da ya dace, mu ma sai mun yi abin da ya dace. In ba haka ba, in ƙasar ta kama da wuta dukan mu za ta cinye mu wallahi, ba wanda zai fita, ba wanda zai fita. Ƙaramin misali, yanzu da aka yi zanga-zangar dan Allah gaba aka ci ko baya? Riba ko asara? Kafin zanga-zanga nawa kake siyan fulawa? Da aka yi zanga-zanga aka gama fulawa nawa ta koma? Kafin zanga-zanga nawa kake siyan shinkafa? Da aka yi zanga-zanga aka gama shinkafa nawa ta koma? Kafin zanga-zangar nawa kake sayan man fetur? Da aka yi zanga-zanga aka koma man fetur din nawa ya koma? Kafin zanga-zangar wajaje nawa ake cin arziki ake kasuwanci? Da aka yi zanga-zangar aka gama mutum nawa cikinmu yanzu suka rasa aikin yi? Mutum nawa suka mutu yau a cikinmu bayan an yi zanga-zangar? Wani mahaukaci sai ya fito ya ce maka eh dama ai daman ba a ce in an yi ba za a mutu ba. Kaga mahaukaci da kake faɗa haka, mu ganka a gaba mana, mu ga ƴaƴanka a gaba mana, ƴaƴan al'umma kake zuga su su je su mutu? Inda gaske ne waɗanda suke cewa ai zanga-zangar nan a gansu a waje. Na ji wani yana faɗa ya ce abin mamaki duk waɗanda suke cewa ai zanga-zangar nan yawancinsu ba sa Najeriya. Akwai wani wanda aka ce ya fi zakalkalewa, ana gobe za a yi zanga-zangar, da aka tambayi yana ina, aka ce yana Cairo. Saboda a social media ne sai ka gan shi kamar a makotanku ne yana nan, amma shi ya cika wandonsa da iska. Kuma za ka sha mamaki waɗanda suke fitowa suna ai zanga-zangar nan za ka gan su bulbul fa su bulbul su. Wani ma za ka gan shi a cikin AC amma yana ai zanga-zanga. Ma'ana kai ka je ka ci gaba da shan wahala, shi kuma yana nan yana cikin inuwarsa. Inda a ce da gaske muke, da kamata ya tun a farko addu'o'i muka yi gidauniya. A zo irin yadda muke taruwa a nan, a yi gidauniya mai taro mai sisi mu haɗa mu tafi gidajen talakawa 'yan uwanmu inda muka san basu ci ba, inda muka san suna wahala. Wallahi da wannan muka yi da yafi mana wannan zanga-zanga. Da wannan kururuwar suka yi duk Najeriya su yi asusun naira ɗari ɗari su gwada ciyar da 'yan uwansu talakawa, da ba haka ake ba. Amma yau da yawan waɗanda aka je aka kashe, wani ko sannu ba a je an wa iyayensu ba, su jagororin zanga-zangar ko sannu ba su ma san an kashe ba. Allah ya sa mu gane. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai waɗannan mutane hari, wa an'amuhum tusqa alal ma'i, alhalin dabbobin su ma suna gefen rafi ana shayar da su ruwa. Fa qatala muqatilahum, ya kashe mayaƙan cikin su ko wanda suka isa yaki a cikin su. Abinda wannan yake nunawa a ka'ida shine ba a kashe wanda baya kisa, ba kuma a yakar wanda baya yaki. A gari idan an zo ana yaki, in ka shiga garin zaka gane akwai wanda shi neman ta kansa yake, baya yaƙi. Yanzu idan kuka shiga gari ana yaƙi sai kuka ga ko kiristoci ne wasu suna coci suna addu'a, ba a kashe su, saboda ya nuna su ba yaƙi suke so ba. Ko ma me suke roƙo, ko roƙa wa ƴan uwansu nasara suke, kar ka taɓa su. Zaka ga mata wasu sun shiga gida sun kukkulle, ba a kai wa waɗannan hari, ba a yaƙa su. To kaga wannan ya bambanta maka yaƙin musulunci da yaƙin duniyanci. Yanzu yaƙin da Isra'ila take da Falastinawa, zaka ga yara ƙanana suke kashewa. Amma a musulunci ko ka kai girman balagagge, in baka ɗau makami ba, ba a yaƙakka.
Idan aka shigo garinku ana wuta sai aka ga kai kayi saranda ka ɗaga hannu, to musulunci bai ce kai a taɓa ka ba. Idan aka ga mutum a ɗakin ibada yana zaune, ba a yaƙarsa a musulunci. To wannan shine bambancin yaƙin musulunci da yaƙin ta'addanci. Ina fata an gane. To amma idan aka tabbatar da cewa wane mai yaƙi ne, to ana yaƙarsa, sawa'an yana cikin sojoji ko baya cikin sojoji, kai ko mace ce ta ɗau makami ta fito, to ana yaƙarta, saboda ya nuna ita ma mai kisa ce. Amma in ba haka ba, to musulunci bai yadda ba. Da haka wannan shine ma'anar muqatilahum. Annabi ya kashe masu yaƙin cikin su, waɗanda suka isa yaƙin kuma suke yaƙin, to annabi sai ya haɗa da su. Wasaba zarariyahum, ya ribace kuyanginsu, mana matan da ke cikin garin bayan an kashe mazan sai aka ɗauke su suka zama fursunonin yaƙi, suka zama abin nan. To me hikimar da yasa a musulunci idan an kashe maza ake ɗauke matan a mai da su fursunonin yaƙi? Saboda ita mace tun da Allah ya yi ta ba ta iya zaman kanta. In mace ta zama tana zaman gashin kanta, to matsala ce ita a karan kanta. Duk gazawar namiji, ita mace Allah ya yi ta ne ta rabu da shi duk isarta kuwa. Yanzu a ce ga wata sarauniya amma zaman kanta take ba ta da miji, to gwanda a ce ga wani talaka talak shine mijinta. Amma ga macen da ta san kanta, banda wacce bata san kanta ba. Macen da ta san kanta ta san ba ta zama cikakkiya kammalalliya sai tana ƙarƙashin igiyarwa namiji komin kasawarsa, ko ita take ciyar da shi amma dai ya zama jagoranta, to wannan shine cikan mace. Shi yasa zaka ga mace mai hankali mai wayo, ko ita ta sayo wa kanta abu sai ta yi ƙarya ta ce mijinta ne ya sai mata, saboda ya fi isa a wajen mace a ce sai mata aka yi sama da a ce ita ta siya. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa za ku ga a kissar na na Hawwa'u, duk inda za a faɗi Hawwa'u sai an faɗuwa Adamu, saboda a karrama ta. Haka a kissar na na Maryamu, duk inda za a faɗi Maryamu sai an faɗuwa ɗanta Isa dan a karrama ta, saboda ita mace sai da inuwar namiji. To wannan shi yasa musulunci idan yayi yaƙi ya kashe maza sai ya ɗauko matan dan yayi musu gata, domin in ka bar mata bayan ka kashe mazansu to ka lalata al'umma. Abin da zai faru shine za su zamo karuwai, za su zama kaza, za su ta yin abubuwa marasa kyau don su ciyar da kansu abinci, domin ba mazan da za su ciyar da su. To shine abin da za ku ga turawa su ne mana, idan suka kunna wutar yaƙi a jihohinmu suka kashe mana maza, sai su zo su yi tantin 'yan gudun hijira sai su tara matan. To shikenan sai ayyukan ta'addanci su ta faruwa a wajen, ai ta musu fyaɗe don a ba su abinci, ai ta yaɗa cututtuka a cikinsu, ai ta yin abubuwa marasa kyau a cikinsu. To musulunci bai yarda da wannan ba. Ba ka yaƙar maza kuma ka tara mata a waje ka bar su, sai dai a ɗauke su sai a rarraba, kai je kaka kula da waccan, kai je kaka kula da waccan, kai je kaka kula da waccan. Abin da zai nuna maka musulunci ba cutan matan yake ba, daraja yake ba su a hakan. Zaka ga da yawa cikin irin waɗannan matan annabi ya aure su. Za mu ji abin da mu a yau ba ma yin irin wannan. Ka tafi tanti ko sansanin 'yan gudun hijira ka auro wata dan ka zame mata gata, ka zame mata uba, ka zame mata uwa, ka zame mata dangi. Manzo Allah haka yake a yaƙin sa. Idan aka yi yaƙi kaga dai mazan maƙiyansa ne, matan ma sun fito ne don su taya mazajensu, amma tunda ta Allah ta kasance an kashe mazan, matan sai a ɗauke su, a girmama su, a mutunta su, a aure su. To kaga wannan ya nuna maka ba yaƙin ƙiyayya ba ne, yaƙin gyara ne. Shi yaƙin ƙiyayya shine yaƙin da zaka ga har kaza an samu sai an kashe ta a gari. Hana yaƙin ƙiyayya ne. Kaga hajjaki an zo an harbe jakuna, ina ruwan jaki, laifin me yayi? To wannan duk wanda ya maka irin wannan yaƙin, kai ka san kin da yake maka ya kai inda ya kai, hajjakin ka bai bari ba. To amma manzo Allah duk irin waɗannan abubuwan kamar yadda za mu ji a yaƙoƙinsa yana cewa banda kashe kaza, banda kashe kaza, banda kashe kaza, saboda waɗanda muke yaƙa baƙin su muke ba, so muke su gyaru. To waɗansu gyaran su kangararrun dawakai ne sai da linzami mai wuta. Wani haka ɗabi'arsa take, in dai babu kaifin takobi ba zai bi tafarkin daidai ba.